Wasu mazan Allah ya zuba muku ƙarya, musamman wa'annan ma'auratan. Namiji sai ya kalle ki, ya kalla tsabar idanki, ya zuga maki ƙarya, kai kuma da yake kin zama sha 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 girgidi, sai ki yadda da shi. Ta yaya magidanci zai zo ya kalle ki ya ce miki wai ya fi son ki fiye da matarsa? Ke kuma 'yan son banza, kuma kin yadda kika aure shi, kuma kika zo kika yi kika hau maganganun shi ka zauna. Wai me yasa kuke ƙarya? Menene amfanin wannan ƙaryar? Ke kuma an gama hure miki jiki a waje, ai an fi son ki kaza kaza, ya ki auren mutum kina ma matar shi kallon uku saura kwata. Wallahi ƙarya yake yi. Bayan da za a yi namiji ne fa ya aure mace da bai so, kuma su zauna gida ɗaya, kuma wai har su haihu su tara dangi, ke kuma da kika zama shashasha kina waje kina yarda da maganarsa. In namiji zai aure ki yana da mata, ku daina musu ƙarya, ku aure yarinyar nan. Ba fa cewa aka in ka aure matarka ba za ka sake aure ba. Me da mata ƙarya? Me yasa zaka ce mata wai ka fi son tafiye da matarka ta gida? Me yasa maza kuke da ƙarya? Me yasa wasu mazan suke da halin munafukai? Wallahi wannan halin munafunci ne. Dan Allah ku daina ƙarya. In kana son mace, ka ganta kana so, ka zauna a cewa wani ina son ki, ina son na aure ki. Me na gaya mata? Ku kuma mata sai ku ɗauki maganan ku zauna, ku je kuna ma matar shi kallon uku zo kwata. Wallahi ƙarya suke muku. Namijin bai son mace, ko minti 5 ba za ku yi da shi ba, ballantana har ku yi shekaru ku haihu hayayyafa. Maza, ku rage ƙarya. Wallahi wasu mazan ƙarya ku ta yi yawa.